Ah, Hajiya.
Ah, mai gida?
Na'am.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillahir. Yawwa.
Wallahi ka gani nan gurin ina zaune ina duba waya ne, na ga yanda 'yan Zaria suka yi cincirindo suna kira ga Honorable Nuhu Babaji zo ya tsaya ɗan takarar majalisar jiha.
To, kin riga ni faɗa ne. Amma ina tafiya a hanya na ga social media an yi cincirindo an cika. Ba magana da ake yi sai Honorable Nuhu Babaji Malami.
Kuma mata sun yi cincirindo ma sun ce za su ban woman leader a ƙarƙashin jam'iyyar Lema PDP kenan. Amma tun da na gane mutane suna son shi, adali ne, mai adalci ne, na yarda na karɓa woman leader.
Na baki izini. Na baki izini ki zama woman leader.
Don haka ba wanda za mu zaɓa a shekarar 2023 a mazaɓan Zaria, amma za mu zaɓi Honorable Nuhu Babaji a matsayin ɗan majalisar jiha.
Kwarai kuwa, mu ma muna bayan ku. Saboda gaba ɗaya mu da gamu na gaba ɗaya da sauran matasa da lungu da sako gaba ɗaya muna bayan ku. Don saboda shekarar 2023 ba wanda za mu zaɓa sai Honorable Nuhu Babaji Malami. Saboda mutumin arziki ne, ya san darajar manya da yara da tsofaffi, kuma ya san duk halin nan da ake ciki, ya san ta inda zai gaba ɗaya ya fitar ma da mutane komai, ya fitar da mutane a cikin wannan halin. Allah ya fitar da mu a cikin wannan halin.
Da gobe ilahu ke mai mu. Shehu Dan Nuhu Babajo ka ja mu zai jarmai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Alhaji.
Hajiya. Yau ma kin sake dawowa?
Ai dole in dawo saboda kafet ɗin shagon ka sauƙi gare shi, yasa ba na wucewa in dai zan sayi kafet sai dai shagon ka.
Alhamdulillah. Ai dole in yi sauƙi saboda ni ma tallafa man aka yi.
Kamar ya?
Alhamdulillah. Ai Honorable Shehu Usman Bawa ABG ya ce duk da tsohana, maimakon in je ina yawon maula, ya ce mun zo in baka jari. Kin ji dalilin da ya sanya.
Kai, irin wayannan bayan Allah su ya cancanta a zaɓe su a matsayin shugabanni.
Alhamdulillah. Ai mu yanzu muna kira gaba ɗaya al'ummar jihar Kaduna. Kaduna ta Arewa sai Honorable Usman Bawa ABG a matsayin ɗan majalisar tarayya.
Ai yare yare yare, ai mu ma mata ba bar ma baya ba. Shehu Usman Bawa ABG za mu zaɓe shi a shekarar 2023 a matsayin ɗan majalisar tarayya Kaduna ta Arewa.
Hajiya.
Amma amin.
Sai kai ga manoma su ma suna ta cewa ABG.
Kin san Allah zan tafi in bakki.
Ka yi haƙuri mai gida, in zan fito wallahi.
Wake san dan Allah dan Annabi, me yasa kike bata mana lokaci ne?
Ga na fito, yi haƙuri wallahi in zan fito.
Wallahi in tafi ta ga kinan din.
Gida, ga ni na fito.
Kin gani? Ina gaya miki, tafiya irin wannan mai muhimmanci ba a tsayawa a bata lokaci.
Ka yi haƙuri mai gida, ina ɗan kakkau da kaya ne kan mu tafi.
Kayan me? Gara ki bar su a watse. Da a ce al'umma sun watse, ai gara a ce kaya ne suka watse. Domin in dai aka ce tafiya ce ta Honorable Kabiru Katakata, mu al'ummar Ɗanja Bakori wallahi mun haye in Allah ya taimake mu ya zama ɗan majalisar wakilai mazaɓar Bakori da Ɗanja, wallahi mun haye.
Kwarai ko daman mai gida, tafiya ce ta Honorable Kabiru Katakata? Ai ban san tafiya Honorable Kabiru Katakata bane mai gida. Na tuni na fito.
Kwarai kuwa, ai na san baki san tafiya bace ta Honorable Kabiru Katakata. Na san da kin tabbatar ita ce, wallahi da baki tsaya nuku-nuku ba, da kin fito tuntuni.
Kwarai kuwa mai gida. Kwarai kuwa.
Domin ai mu al'umman mazaɓar Bakori da Ɗanja, in Allah ya taimake mu muka samu Honorable Kabiru Katakata, ai Kabiru Katakata kin gani in dai muka zaɓe shi, to wallahi matsalar mu da yawa ta kau. Matsala ta gidajen haya, matsala ta makarantun yaranmu, matsala na saman ma da matasa aikin yi ya kau, matsala na karatu, matsala na abinci, matsala na tsaro, wallahi duk ta kau in dai Allah ya taimake mu muka zaɓi Honorable Kabiru Katakata a 2023 dan majalisar wakilai mazaɓar Bakori da Ɗanja.
Kwarai kuwa.
Saboda haka yanzu zaki hau mu gaya ma al'umman Bakori da Ɗanja, to fa Allah ya kawo mai taimakon taimakawa, Allah ya kawo wanda zai ceci 'ya'yanmu cikin wani hali, Allah ya kawo wanda za mu samu tsaro, Allah ya kawo wanda zai kula da tsofaffi da yara da magidanta, watan Honorable Kabiru Katakata.
Muna fatan uwa mata ya ba mu sana'an yi a cikin gida mai gida.
Insha Allah. Hau mu je, hau mu je. Ungo, riƙe min nan.
Gani.
In dai Allah ya taimake mu.
Eh.
Allah ya ba mu Honorable Kabiru.
Zo mu guje wasa da raguwa.
Kuma zaɓi Kabiru Katakata.
Maganar zaɓen ka katakata da kiran tsoho da tsohuwa.
Kuma zaɓi Kabiru Katakata.
Maganar zaɓe na katakata da kiran baƙuwa da baƙuwa.
Kuma zaɓi Kabiru Katakata.
Kumbo.
Ina jin ka, Yaɗo.
Na ga ikon Allah. Na ga yadda muka tara ɗan adam, ne mamakin yadda al'umman mazaɓar Bakori da Ɗanja suka anshi magana na Honorable Kabiru Katakata. Duk inda muka je muka ba da shawara, sai a ce lalle al'umman mazaɓar Bakori da Ɗanja za a yi gungu a je a samu Honorable Kabiru Katakata ya fito ɗan majalisar wakilai a shekara ta 2023.
Ina kake, Yaɗo?
Na'am.
Ai dole ne mutanen Bakurar Ɗanja su zaɓi Honorable Kabiru Katakata.
Na'am.
Saboda shi fa mutum ne na gari fa.
Kwarai.
Hannun kyauta.
Kwarai.
Adali kuma.
Kwarai kuwa.
Ya kuma san darajar kansa.
Kwarai.
Saboda kuma mutum ne mai azali.
Kwarai.
A.
Gashi zaki ba shi da tsoro.
Ha.
Ka san ko yanzu al'umma ai suna neman shugaba mara tsoro ne. Domin kuwa da rashin tsoro ake kau da tsoro.
Wannan haka yake, Malam Yaɗo.
A kullum in za ku tsaya ku kuna tsoro ne. Kar ka manta fa, a duniya sai wasu sun kawo wasu suke rayuwa.
Kwarai kuwa.
To saboda haka Kabiru Katakata zaki ne. Shi akan al'umma yana iya bada rayuwa.
Kwarai kuwa. To na kake, Yaɗo?
Na'am.
To tunda Allah sa ka zo min da wannan zance.
Eh.
To wannan tafiya ba za a yi ta ba, dole ni ma sai an sa da ni. Ni ma sai an je da ni.
Allah sarki.
Kwarai kuwa, Malam Yaɗo.
To rana ita yau za a yi gungu, al'ummar Bakori da na Ɗanja za a je a samu Honorable Katakata mu gaya mai a shekara ta 2023 shine faɗan majalisar mu na wakilai mazaɓar Bakori da Ɗanja 2023.
Tsohon mashin ɗin nan wanda na shekara min sabi ɗin shi ba, zan ɗauko shi in sabi ɗin shi.
Allah to.
Allah ko zan ɗauko shi in sabi ɗin shi ranka
Ai kai daman kan Bakori da Ɗanja ba wanda ya kai ka iya gyaran mashin.
Eh, zan ɗauko shi in wanke mai salansa wallahi.
Kowa ya san haka.
In wanke mai salansa mu kara mu.
To. Allah ya nuna mana 2023 insha Allah.
Insha Allah dai.
Dan majalisar wakilai mazaɓar Bakori da Ɗanja sai Honorable Kabiru.